الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 13 ga watan uku, miladiya ta 2026. A ci gaba da bayani gabanin zakuwar liman, insha Allahu ta'ala, yau abin da za mu ɗan tattauna a kan shi shine bayani game da abin da ya shahi zakatul fitr, shine zakkar kono. Wannan zakatul fitr an shar'anta ta a shekara ta biyu bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan shekara ta biyu da hijira ita ce shekarar da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta azumin Ramadana a cikinta. To kuma a cikin wannan shekarar aka shar'anta zakatul fitr. Dalili akan shar'ancinta ya tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu hadisai masu yawa. Daga ciki ma rawahu Abu Sa'id al-Khudri, akwai ruwaya Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi. Yace mun kasance muna hitar da zakatul fitr lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikinmu. Ma'ana an shar'anta ta tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, yana duniya, shekara 2 bayan hijira. Haka Abdullahi ɗan Abbas yake cewa farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr. A wannan ruwayar ta Abi Dawuda da wani shi, ya zo a hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda suke fa'idantar da cewa idan aka tattara waɗannan hadisan, to zakatul fitr wajibi ce akan kowane musulmi. Akwai hikima a cikin shar'anta wannan zakatul fitr. Haƙiƙa an shar'anta zakatul fitr saboda hikima wadda take mai yawa. Daga ciki, jabran, ɗora ko kuma ƙulla tawayar da mutum ya samu a cikin azumi. Mutum ya aikata ko kuma ya faɗi maganganun da ba su dace a ce ya yi su ba a cikin azumi. Yana da azumi ya yi gigara, yana da azumi ya yi tsegumi, yana da azumi ƙila ya buga caca. To yanzu an samu tawaya a cikin azumin shi. To hikima na shar'anta zakatul fitr da a ƙulla ma wannan tawayar da ka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna a hadithin Abdullahi ɗan Abbas, annaha tuhuratun lis-sa'im, cewa ita zakatul fitr tana zamantowa tsarki ga mai azumi, minan lahwi, daga yasassar magana, warrafath, da maganganun da yi na banza, maganganu na batsa waɗanda ya a cikin watan azumi. To wannan zakkar tana zamantowa tsarki ga shi wanda ya wannan azumi. Abu Dawuda ya rawaito wannan hadithin. Qala ba'd ahli ilmi, wani daga cikin malamai yake cewa zakatul fitr, ita zakkar kono, ka sajadati sahwi lis-salah, kamar sujudar rabkanuwa ce a cikin sallah.
Da haka ita zakatul fitr tana ƙulla tawayar da aka samu a cikin azumi, kamar yadda sujudu sahwi take ƙulla abin da aka samu ragi a cikin sallah. Kai ne kai ragi a cikin sallah, sai kai ƙabliya. Yanzu wannan ƙabliyar ta ɗora ma wancan ragin da aka yi, ko kai ƙari a cikin sallah sai kai ba'adiyya, yanzu wannan ba'adiyyar ta gyara ma wancan ƙarin da kai a cikin sallah. To haka wannan zakatul fitr take, tana zamantowa ciko a shahe ma mutum, a daidaita mai ladashi na tawayar da ya samu a cikin azumi. Daga cikin hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu, wa minha ighna'ul fuqara an su'al, wadatar da mabukata daga roƙo a wannan yinin. Idan kuka yitar da zakka, zakatul fitr, kuka ba talakawa, yanzu za su samu abin da za su ci, ya zamanto ba sai sun yawan bara ba a wannan ranar. Fa fil hadith, ya zo a hadithi, har yanzu hadisi Abdullah dan Abbas, annaha tu'matun lil masakin, cewa abinci ce, ciyarwa ce ga miskinai. Wa igna'ul fuqara, shi kuma wadatar da mabukata yana daga cikin abin da ake so, abin da shari'a ta yi nuni a kai. Shari'a tana son koyo shi ku taimaka ma waɗanda ba su da. Ya zamanto a wannan ranar akwai attakaful, daidaitawa tsakanin zamantakewa, ya zamanto akwai attarahum, akwai jinƙai da tausayi tsakanin mutane. Yanzu ka ɗauki zakatul fitr ka bashi, yanzu ka daidaita kankami da shi. Kai kana da kayan abinci, bai da, ka ba shi ma yayi abinci. Sannan kuma akwai attarahum, tausayi da jinƙai a ciki. Da haka na daga cikin abin da yasa aka shar'anta zakatul fitr, dan ka taimaka musu, ya zamanto yanzu kayi abin da Allah yake so, kayi sadaka, ka koranye mai dukkanin wani baƙin ciki da damuwar da ya zai shiga a wannan ranar. A ce ya waye gari ranar sallah baya da abin da zai sawa, baya da abin da zai ci. Kai kuma kalolin da kai suna da yawa. Haka ma kalolin abincin da kai tanadi ranar sallah suna da yawa. To amma ka yatar da zakatul fitr, ka ɗauka ka bashi, sai ka yaye mai wannan damuwar da yake a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nafasa an mu'minin, duk wanda ya kuranye ma mumini ko musulmi baƙin ciki daga cikin baƙin cikin da ake haɗuwa da shi a nan duniya, shi kuma Allah zai kuranye mai baƙin ciki daga cikin baƙin cikin da ake haɗuwa da shi a ranar tashin alƙiyama. Da haka daga cikin hikima na shar'anta ta shine wadatar da mabukata daga zagayawa suna roƙo a wannan yini. To menene hukuncin ita wannan zakatul fitr? Shin sunna ce ko kuma a wajibi ne? Malamai suka ce tajibu zakatul fitri ala kulli muslimin, wajibi ne a hitar da zakatul fitri ga kowane musulmi. Kowane musulmi wajibi ne ya bayar da ita. Wannan musulmin namiji ne ko mace, ƙarami ne ko babba, mai hankali ne ko mahaukaci, waɗannan wajibi ne gaba ɗaya a hitan musu da zakatul fitr. Saboda hadithin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda da su, yake cewa farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fallanta zakatul fitr, zakakkono, min Ramadan, bayan an kammala Ramadan, sa'an min tamrin, za a ba da kwano guda na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko kwano guda na sha'ir, alal abdi wal hurri, akan bawa da ɗa, wal zakari wal untha, namiji da mace, was saghir wal kabir, yaro da babba, minal muslimina, daga cikin musulmai. Ibn al-Munzir yake cewa Malamai sun yi ijma'i ala anna sadaqatal fitri, cewa ita zakkar kono, fardun, farilla ce. Wa qala Ishaq, Ishaq yake cewa huwa kal ijma'i min ahli al-ilmi, wannan kamar ijma'i ne na malamai cewa zakatul fitri wajibi ne a hitar da ita ga kowane mutum, namiji ne, mace ce, yaro ne, babba ne, bawa ne, ɗa ne, wajibi ne a hitar mai da ita. Wa yushtaratu li wujubiha amran, akwai al'amurra guda biyu da sharaɗi ne sai in sun cika sannan zakatul fitri ta zamanto wajibi. Sharaɗi na farko al-islam, ya zamanto mutum musulmi ne. Fala tuqbalu min al-kafir, kafiri dan ya ba da zakatul fitr Allah ba zai karɓa ba. Allah madaukakin sarki yana cewa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Babu abin da ya hana a karɓi abubuwan da suke bayarwa na ciyarwa, Allah ya ce illa annahum kafaru billah, sai dan sun kafirce ma Allah, wa bi rasuli, kuma sun kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ita zakatul fitri ba wajibi bace ga kafiri, dan ko yayi ta Allah ba zai yi ba, Allah ba zai amsa ba. Kenan muddin musulmi hake, kenan yanzu zakatul fitri ta zamanto mi wajibi a kanka. Sharadi na biyu alqudratu alaiha, ya zamanto mutum yana da iko da dama akan bayar da ita wannan zakatul fitr. Bi an yakun, kamar ya kasance indahu, a wajen shi a ranar idi akwai abin da zai ci wannan ranar ta idi da kuma abin da zai ci a daren idi. To ya akwai abin da zai ci, gwargwaron abin da shi zai ci da shi da iyalin shi, da wanda duk wajibi ne gare su ya zamanto ya ciyar da su, wanda kulawar shi suna ƙarƙashin shi, min ta'amin wa sharabin, na abinci da abin sha, yanzu ya yi yana da abin da zai ciyar da su, to zakat ta zamanto wajibi a kan shi. Amma idan bai da abin da zai ci a wannan ranar, to zakat ta yi ta haɗa kan shi, ba wajibi ba ce a kan shi. Wata jibu alal walidi, wajibi ne akan mahaifi zakatul fitri, ya hitar da wannan zakat ta kono, an waladihi, daga ɗan shi, as-saghir, wanda yake ƙarami, amman idza lam yakul lahu malun, in ɗan nashi baya da mi, baya da dukiya. Amma in ɗaya yana da dukiya, to yanzu ba wajibi ba ne akan mahaifin shi yayi mi, ya hitar mai da ita. Shi yanzu ta zamanto mi wajibi akan shi, saboda yana da mi alqudratu alaiha, yana da iko akai, saboda yana da mi, yana da dukiyar da yana iya sa ya hitar ma mi kan shi wannan zakatul fitr. Amma sai mu yi kwancin mu, zaka iya yin kala 10, ka kashe dubu ɗaruruwa don ka sa a sallah, amma ka yi kwancin kawai sai babanka ya tamma da kwanon masara ko ya tamma da kwanon mi, kwanon haci, kai baka iya bayarwa. In babanka bai wasu ba kai, wannan wajabcin ya haɗu daga mi, daga mahaifinka, yanzu wajabcin ya koma a kanka. Wa amma in kana lahu malun, in yaron yana da dukiya, fatajibu zakatu fi mali saghir, to yanzu wajibi ne zakka a hitar da ita a cikin dukiyar shi wannan yaron, a ɗiba cikin dukiyar shi a tamai da mi da zakka, ko kuma shi uban ya nemi ya kawo kuɗi a tamai. Wala tajibu fi malil abi, zakatul fitri ba ta zamantowa wajibi ga dukiyar uba matuƙar dai ɗan yana da dukiya, ala sahih, akan magana mafi inganci. Wal jumhur, amma jumhurun malamai sun ce ala annahu yajibu ala al abi, wajibi ne ga mahaifi ikhrajuha, ya hitar da ita, amman talzimahu nafaqatuhu, ga waɗanda suke lazim ne ya ciyar da su. Duk wanda suke wajibi ne ya ciyar da su, to yanzu zakatul fitri ta wajaba ga shi mahaifin ya ciyar da su. Kazzaujati, kamar matan mutum, Wajibi ne hitan mata da mi? Zakatul fitr. Wal walidani, wal walidaini, haka ma mahaifan mutum wajibi ne hitan musu da mi? Da zakka. Idan mahaifan mutum ba su da, wajibi ne mi? Ya hitan musu. Haka ma matarka wajibi ne ka hitan mata da mi? Da zakka. Idan ka hitar da zakka ta matarka yanzu wajibi ne. In kuma mijin bai da, to yanzu ita mace wajibi ne ta yi mi? Ta hitan ma kanta da mi? Da wannan zakkar. To idan miji ya hitar, suka ce ba zai ba matar shi ba. Amma ya halatta idan mace ta hitar da zakka ta ba mi? Ta ba mijinta. Yajuzu an tadfa al-mar'atu, ya halatta mace al-ghaniyya wadda take mawadaciya idan ta hitar da zakka ta bayar da ita li zawjiha al-faqir, ga mijinta wanda yake mabukaci, wal aksu la yajuz, amma shi ya hitar ya bata bai halatta ba. Dalili akan wannan cewa matar Abdullahi dan Mas'ud ta ce mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni na mu bayar da sadaka, da haka je ka tambayi Annabi cewa shin ya halatta idan na hitar da zakka in baka? Ya ce a'a. Yanzu kai sai ka zo ka yi tambaya ka ce a karamaka Allah, ya halatta in mata ta hitar da zakka ta bani? Babu hikima a ciki. Sai ya ce bali itihi anti, ke adda kuɗi, ke za ki zuwa ki tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ki ce mai shin ya halatta idan mace ta hitar da zakka ta ba mijinta? Zainab imra'atu ibn Mas'ud sai ta zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambayi Annabi, sai Annabi ya ce a ai lada ma biyu gare ta, ga ladar zakat ga ladar zumunta, saboda mijinta mi? Dan uwanta ne, yawan ta sadar da mi? Ta sadar da zumunta. Li hadith Ibn Umar, Abdullahi dan Umar yake cewa hadisin marfu'i ne, ya ce addul fitra, ku bayar da zakatul fitri ga duk waɗanda suke ƙarƙashin ku, waɗanda yanzu lazim ne ku ciyar da su. Wasahih, magana mafi inganci, anna sadaqatul fitr tajibu ala zawja, cewa zakatul fitri tana wajaba akan mace bi nafsiha, da kanta ta hitan makanta, saboda Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa kadhalika al-abawaini, haka ma uwaye wajibi ne su hitan makawunan su, kama anna rajih, kama cewa shine mafi rinjaye min aqwali ahli ilmi, daga cikin maganganu na mi? Na malamai, cewa in mace na da dukiya to yanzu wajibi ne ta hitan makanta. In uba na da dukiya wajibi ne ya mi? Ya hitan makan shi. Haka ma idan ɗaya na da dukiya yanzu wajibi ne ya mi? Ya hitan makan shi. Yaushe zakatul fitr take zamantowa wajibi? Tajibu zakatul fitr bi ghurubi shams lailata idil fitr. Zakatul fitr tana zamantowa wajibi idan rana ta faɗi daren sallah. Kamar misali a ce 29, kuma an ce an yi mi? Rana ta faɗi, an ce an ga wata. To yanzu daga nan zakatul fitr ta zamanto mi? Wajibi. Faman kana min ahli alwujub, duk wanda ya kasance yana daga cikin waɗanda zakatul fitri ta zamanto wajibi a kan shi, to yanzu hina idin, daidai wannan lokacin, wajabata alaihi, zakatul fitri ta zamanto wajibi a kan shi. Wa illa, in kuma bai cikin waɗanda ta wajaba a kansu saboda bai da abin da zai ci, balle a ce ya raga wani abu da zai zakatul fitri, fala, to ya zama ba yanzu bata zamanto wajibi a kan shi ba. Da haka fa idza mata qabla al-ghurub, da mutum zai mutu gabanin faɗuwar rana, walau bi daqa'iqin, ko da ko ƴan sakam sakam ne, lam tajib alaihi, to bata wajaba akan shi ba. Cewa da mutum yanzu saura ƴan sakam sakam rana ta faɗi sai Allah ya mai cikawa daren sallah, to yanzu ba za a hitan mai da zakatul fitr ba. Wa in mata ba'dahu, amma da zai mutu bayan faɗuwar rana, Walau bi daqa'iqin, koda da sakan sakan ne, ana cewa an ga wata, rana ta faɗi, da 'yan sakam sakam sai Allah ya karɓi rayuwar shi, wajaba ikhraju zakatu, to wajibi ne a tambayi da wannan zakkar. Yanzu zakatul fitr ta zamanto mi wajibi akan shi, da haka wajibi ne a tambayi da ita. Wa man aslama ba'da al-ghurubi, wanda shi kuma ya musulunta gabanin faɗuwar rana, to shi wannan ba za a yi tambayi da mi ba, da zakatul fitr ba. In ya musulunta ne bayan rana ta yi ta faɗi, yanzu bata zamanto wajibi akan shi ba. Walau wulida, da za a mutum haihuwa ba'da al-ghurub, bayan rana ta faɗi, shi ma wannan abin da an ka haihuwa ba wajibi ba ne a hitan mai da mi da wannan zakkar. Amma da an haihe shi ne gabanin faɗuwar rana, ko kuma da ya musulunta gabanin faɗuwar rana, to yanzu wajibi ne a kan shi ko kuma a kan su a hitan musu da zakatul fitr. Lakin sai dai malamai suka ce an sunnanta ketar musu da ita, kenan kana iya yi. Da zai mutu gabanin faɗuwar rana, kun ka hitan mai ta yi. Da zai musulunta bayan rana ta faɗi, ko hitar mai kuma ya yi. Da za a haihe shi bayan rana ta faɗi kuma ya yi, ya halatta. Malla ce bi khilafi ma law wulida lahu qabla al-ghurub fa innahu yajibu ikhrajuha anhu. Cewa sabanin ma law wulida lahu, da za a yi mai haihuwa qabla al-ghurubi, gabanin rana ta faɗi, fa innahu yajibu ikhrajuha anhu, to abin da aka yi ma dole ne ka hitar mai da wannan zakkar. Wa amma waqtu ikhrajuha, lokacin hitar da ita, fal afdal, abin da yahi a hitar da ita sahiyar idi, gabanin a ce wajen sallah. Saboda Abi Sa'id al-Khudri yake cewa, kamar yadda ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, ya ce mun kasance muna hitar da ita zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yawmal fitr, ce ranar sallah, sa'an min ta'amin, muna hitar da kwano guda na abinci, har zuwa ƙarshen hadisin. Haka ma ruwaya Abdullahi dan Umar cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi zakatil fitr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da zakkar kono, an tu'adda, a bayar da ita, qabla khurujin nasi ila sala, gabanin mutane su hita zuwa sallah. Yace wali annal maqsud, domin abin da ake nuhi da ita shine ighna'ul fuqara, wadatar da waɗanda suke mabukata, fi hadha al-yawm, a wannan yinin, an su'al, dangane da tahiya wajen roƙo, min ajli an yushariku, dan su yi tarayya tare da musulmi, suna cikin farin ciki da annashuwa a wannan ranar. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a hitar gabanin a te idi. Wa yajuzu taqdimuha, kamar yadda ya halatta a bayar da zakatul fitri qabla yawmil idi bi yawmin aw bi yawmayn. Ya halatta a hitar da zakatul fitr da kwana ɗai ko kwana biyu gabanin ranar idi, duk ana hitarwa. Saboda ruwayar Bukhari, hadithin Abdullahi dan Umar, ya ce kunna nu'tiha, mun kasance muna bayar da ita, ai sadaqatul fitr, zakatul fitr, mun kasance muna bayar da ita qabla al-fitr bi yawmin aw yawmayn, ya ce gabanin ranar sallah da kwana ɗaya ko kwana biyu. Ce yanzu fa'idar hitar da ita kwana ɗai ko kwana biyu gabanin ranar sallah. Yanzu an waye gari ranar sallah da sahi, ka ba mutum kwanon masara, da Allah zai zamantowa abinci gabanin a ta idi, ko yana zama abinci? Bai zama abinci gabanin ranar idi. Amma da za ka bayar raddaren sallah, da sahiyar raddaren sallah sai ka yi, sai ka bashi. To tana iya zamantowa abinci ranar sallah. Yanzu ya mallaki masarar, yana yin buga-buga ya samu abin da za a yi, za a gyara ta zamanto abinci ranar idi. Daga shi a fa'idar cewa ana iya hitar da ita da kwana ɗaya ko kwana biyu.
Suka ce don Annabi cewa a wadatar da su dangane da yin dawafi. In ko ka bashi ta ranar sallah, to yanzu ba za ta zamanto abincin ba gabanin a temi wajen sallah. Wala yajuzu ta'khiruha, baya halatta mutum ya jinkirta ta an salatil idi, har ayo sallar idi a dawo baka ba da zakatul fitr ba, baya halatta. Li ghairi udhrin, in dai ba akwai uzuri na shari'a ba. Fa in akharaha, da mutum zai jinkirta ta li ghairi udhrin, babu wani uzuri, lam tuqbal minhu, to ba za a karɓi wannan zakkar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man addaha, duk wanda ya ba da zakatul fitri qabla salati, gabani a ce sallar idi, sai Annabi ce fa hiya zakatun maqbula, zakka ce karɓaɓɓa, Allah ya amsa. Wa man addaha, wanda ya bayar da ita ba'da salati, bayan sallar idi, Annabi ce fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, sadaka ce daga cikin sadakoki, in Allah ya ga dama ya amsa, in Allah bai ga dama ba ya bar ma abinka. Kana da wadata, shi dai Annabi ya ce a bayar gabani a ce sallar idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kai kuma sai ka ce ba za ka bayar ba, kai naka za ka bi sai kayo idi sannan ka bayar. To Annabi ya ce in Allah ya ga dama ya amsa, in Allah ya bai ga dama ya bar ma abin ka, sadaka ce daga cikin sadakoki. Kana yin sadaka Allah ya amsa, kana yin sadaka Allah ya ƙimi, Allah ya ƙi amsa. Amma tabbas ka bayar gabanin sallar idi, Annabi ya ce fahiya zakatun maqbulatun, Annabi ya ce zakka ce karɓaɓɓa, Allah ya amsa. Wa amma in kana ta'khir, amma in ya kasance wannan jinkirin da mutum yayi li'udhrin, saboda uzuri ne, kamar ya zamanto ga idi ta kama fi makana, amma yana wurin da laisa inda ma yadfa'u min, bai da abin da zai ba su a wurin, yana wani wuri wanda wurin da yake yanzu bai da abin da zai hitar da ita wannan zakatul fitr din, ko kuma a'a inda yake yanzu babu wanda za a ba zakatul fitr, ko kuma a'a yanzu labarin idi ya zo mai ne mufaji'an, kwatsam, bi haythu la yatamakkan, lokacin da bai samun damar min ikhrajiha, na hitar da ita qabla salati, gabanin a temi wajen sallah. Kwatsam yanzu sai ji an ce mai ai idi ta yau an ga wata, babu wani kimci daga gare, in ya ce ya tsaya sai ya hitar da wannan zakatul fitr, to yanzu zai rasa mi sallah. To yanzu sai malamai suka ce ya halatta ya jinkirtar da zakatul fitr din sai ya dawo daga mi, daga idi. Ko kuma a'a mutum ne wanda ya kasance ya riga ya kulla niyya, ya shirya komi zai hitar da zakatul fitr, amma fa nasiya zalika shakhs, sai wannan mutumin ya manta, ya mance ashe bai mi ba, bai hitar da zakatul fitr ba, sai bayan an dawo masallaci sai ya tuna cewa ashe bai hitar da zakatul fitr ba. Falahu fi hadhihi alhala, to a waɗannan halayen da aka lisahu yanzu ya halatta sai ya ba da ita wannan zakatul fitr, kuma insha Allah ta'ala karɓaɓɓa ce a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sai jinsul wajib, wace kala ce yake wajibi a hitar da zakatul fitr a cikin wannan jinsin na wannan abincin, sannan gwargwadon me ake hitarwa? Malla yake cewa jinsi wanda yake wajibi a hitar da zakka a cikin shi, fa min ghalibi qutil baladi, shine galibin mafi rinjayen abincin gari, shi ake hitarwa da shi. A yanzu a nan namu yanki me an ka hice naka ɓangare ko ko ina an hice shinkafa? Ƙila dai mace shinkafa mu goya ta da mi, da masara ko, yana ganin kamar an hice su. In ka ce shinkafa tana yawa kai naka ɓangare ne, wani shi ɗin nan yake in lelar kuma cikin gari, amma in ka ga shinkafa gida ne an yi tuwon shinkafa to sai sallah. An gane ko? Sai sallah. Akwai su, gane ko? Duk da yanzu kamar abin na son ta ko da ke har yanzu dai kuɗi shinkafa ta yi masara kuɗi ko?
Gane ku? Don haka galibin abincin gari shi ake hitarwa. Abdullahi da Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fallanta zakatul fitr, sai ya ce sa'an min tamrin. Kenan in garin dabino an ka hici, sai su ba da kwano guda na mi? Na dabino. Aw sa'an min sha'irin, ko kwano guda na sha'ir. Kenan in garin sha'ir an ka hici, su ba da mi? Sha'ir. Kenan in masara aka hici a garin ku, sai ku ba da mi? Masara. In shinkafa aka hici, sai ku ba da mi? Shinkafa. In ma koma ƙauye, mi an ka hici? Dawa, dawa ko kuma ce dai hatsi. Lahiya launa, in dai ga horon nan kullum bai da matsala. An gane wa? Kenan a ba da mi? A bayar da hatsi. Wa kana sha'ir, ya sai Abdullahi da Umar ya ce ya kasance abincin mu a wannan lokacin shine sha'ir. Da haka sai in ba da kwano guda na mi? Na sha'ir. Kama qala Abu Sa'id al-Khudri, kama yadda Abi Sa'id al-Khudri yake cewa kunna nukhrij yawm al-fitr, mun kasance muna hitarwa ranar Idi karama, fi ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin Annabi, sa'an min ta'amin, muna bayar da kwano guda na abinci. Wa kana ta'amuna, ya kasance abincin mu a wannan lokaci ce ash-sha'ir waz-zabib wal aqat wat tamr. Abincin mu daidai wannan lokacin sha'ir ne da zabib, caku da biyu. Da haka sai a dibi mi a galibi sai a hitar da shi. Wal qadrul wajib, abin da yake gwargwadon abin da an wajibi a hitar, sa'un aw sa'in, za a bayar da kwano guda, min ayyin min hadhihi al-asnaf, na kowace kal abinci ne. Za a ba da kwano nawa? Kwano guda. Shi azzance mafi inganci, a bayar da kwano guda na abinci. Akwai masu cewa ‘yan abinci yana riɓanyawa, za a ba da mi? Maraba. Kamar yanzu shinkafa sai a ba da maraba, masara ko hatsi ko dawa sai a ba da mi? Kwano guda. Amma zance mafi inganci shine a ba da mi? Kwano guda. Wannan shi atta tabubu na ruwayar da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa lokacin da Muawiya ya zo, lokacin an samu alkama ta yi yawa, sai ya ce ara muddan min haza, ina ganin kwano guda na alkama ya adilu muddaini, ya kai kwatankwacin mudu 2 na dabino, ya kai kwatankwacin mudu 2 na sha'ir, ya kai kwatankwacin mudu 2 na zabib. Kenan Muawiya a nashi ra'ayi, ga nashi tunani, a ba da mi kenan? Rabin kwano, saboda alkama tana mi? Riɓanyawa. Sai Abu Sa'id al-Khudri yake cewa amma ana, ni kam ra'ayina ya kai Muawiya, ba zan gushe ba, zan kamba hitar da ita kwano guda kamar yadda na kasance ina hitar da ita zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ai ya san ana samun abinci ya mi? Ya riɓanya. Sannan zamanin Annabi akwai alkama ko babu? Akwai ta, amma Annabi ya ce a ba da mi ba, a ba da rabin kwano ba. Da haka in za ka bayarwa, ka bayar da kwano guda. Kuma in ya zamanto abincin ka hacin shinkafa, don Allah ya hankuri ka ba da shinkafa. Za ga mutum masha Allah ga buhuwan shinkafa jibgi, amma sai ya ba da kuɗi ya ce a siyo mai mi, a siyo mai masara. Wai yanzu bai iya ba da mi, bai iya ba da shinkafa. Sannan wajen hitar da zakatul fitr, malamai suka ce ba a bayar da kuɗi. Abin da ake so ka bayar da mi, ka bayar da abinci. Duk da wa ajaza ba'dul ulama, wasu malamai sun halatta cewa ikhraju qimatu hadhihi al-asnaf, ana aihatar da abin da a kima ta waɗannan kalolin abubuwan da aka lisaho. Suka ce wal amru fihi si'a, domin al'amari a nan yana da lilwa, bi hasbi hajatil faqir, gwargwadon buƙatar wannan talaka. Suka ce ana iya samun gashi talaka ne, amma ga masara ta yi ta taru, amma babu abin bi, babu abin cewa ne, babu abin da za a sarrafa ta. To sai a kimanta yanzu kwanon shinkafa yana nawa? Sai a ce kwanon shinkafa misali 2000.
To kana da 'ya'ya guda biyar, har kai ‘ya'yanka uku, matarka guda, ga ka ku nawa kenan? Ku biyar. Sai ka lisa 2,000 so nawa? So biyar, dubu nawa kenan? 10,000. Sai ka miƙa mai. Yanzu shi buƙata ce abin da abincin zai koma mi abinci. Da haka sai ka bashi waɗannan kuɗin, sai ya sarrafa, sai ya zamanto ya samu mi, ya samu abinci. Haka wasu malamai suka ce a kai. Wato da fawa zakatu sadaqatul fitr, ana bayar da zakkar kono lil fuqara'i, ga talakawa ne, wal muhtajina, mabukata. Ba ka ce sai ka koma ka ɗauko waɗancan da Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin har zuwa ƙarshen aya. Waɗannan mutanen guda takwas da Allah ya lisa, a'a, ba sai ka ɗauko su ba. Ka samu fakirai mabukata sai ka yi mi, sai ka ba su. Wa huwa ikhtiyaru Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Haka Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kanshi, haka ya tayi akai. Yace wala yajuzu, baya halatta, daf'uha, mutum ya bayar da zakatul fitri, ila man tajibu ala al-insan nafaqatuhu, ga wanda yake wajibi ka ciyar da shi. Duk wanda yake wajibi ne ka ciyar da shi, to yanzu baya halatta idan ka hitar da zakatul fitri ka yi mi, ka bashi. Mahaifinka wajibi ne in ba ka da, in bai da, ka yi mi, ka ciyar da shi. To da ka hitar da zakatul fitr ba za ka bashi ba. Ɗanka wajibi ne ka ciyar da shi idan bai da mi, bai da. To yanzu bai halatta ka hitar da zakatul fitr ka bashi ba. Haka ma bai halatta ka hitar da zakatul fitr ba ka ba matarka. Wa yajuzu, ya halatta, daf'u zakatul fitr, bayar da zakatul fitr, li faqirin wahidi, ga talaka guda. In ka hitar da ita, ko ku nawa kuke a gidanku, ka ba talaka guda, ya halatta. Aw iddatu fuqara, ko kuma a'a, talakawa da yawa ka rarraba musu. Wal aula, malla ya ce sai dai abin da yake daf'uha, in za ka bayar da wannan zakka, ka bayar da ita ga 'yan uwanka mabukata. 'Yan uwanka mabukata waɗanda ba wajibi ba ne ka yi mi, ka ciyar da su. To dan za ka hitar da zakka, ka yi mi, ka ba su. Malla ya ce shi yahi. Sannan shin ya halatta ciratar da ita daga wani gari zuwa wani gari? Malamai suka ce bai halatta ba, sai in ya kasance yanzu wancan garin shi adda mabukata saɓanin mi wannan garin da kake a cikinta. Saboda ruwayar da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ita zakatul fitr wajibi ce a yitar da ita kuma a bayar da ita. Suka ce Annabi ya ce za a amshe ta daga garin, sai a bayar da ita ga mi, ga mutanen wannan garin, su za a ba ita. Amma in ba su da buƙata, yanzu mutanen da a wajen garin su adda bukatu, sai a hitar da ita a yi a bayar da ita. Kama a ce gari ne gashi yanzu mawadata ne, to dan ka hitarwa za ka ba? Babu. To yanzu ya halatta sai ka ɗauke ta ka kai ta mi, ka kai ta wani wuri. Da fata Allah ya ba mu ikon hitarwa. Lokaci na ta tahowa, wannan ga alama ita ce juma'a ta mi, ta ƙarshe a cikin watan Ramadan. To, me an kai, me mun ka shirya, me mun kai tanadi? Ramadan da ya to ya yi mi, kuma zai tahe shi. Yanzu ga shi na ta tuta tana ta mi, ta kaɗawa, ta mi, ta ƙarewa. Da haka abin da ya rage muna sai mu yi ƙoƙari mu ribance shi. Yau mana 24, rana ta fara an shiga dare na nawa? 25. Tana iya yiwa shi ne nami Lailatul Qadr. Da aka yi ƙoƙari a rana na faɗuwa, fara faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Malamai suka ce ka yi ƙoƙari ya karanta Suratul Ikhlas so uku kowace rana waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe. Da ka karanta Suratul Ikhlas so uku, to Allah zai baka lada kamar ka sauke Alƙur'ani. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita qul huwallahu kwatankwacin sulusin Qur'ani ce, ma'ana 1/3 ce ta mi, ta Alƙur'ani. Kenan da za ka karanta qul huwallahu sau uku, to za a baka lada kamar ka sauke Alƙur'ani gaba ɗaya. Akwai wani hadisi, duk da hadisin malamai sun ce da'ifi ne, A wani ɓangare na wasu malamai, amma Albani ya inganta shi fi Sahih Jami, ya zo cewa ingantaccen hadisi ne, cewa duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad sau 10 a kowane dare daga cikin darurrukan guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, Allah zai gina mai gida a cikin aljanna. Don mutum ya karanta Ikhlas sau 10 kenan, karamci a cikin waɗannan kwanakin 10, ka gina gidaje nawa a cikin aljanna? Gida 10. Duk qul huwallahu sau 10 gida guda. To da karanta so 10, kwana 10 kenan, kayan mi ka gina makanka gida, gidaje 10 a cikin mi, a cikin aljanna. Wannan hadisin ya shahara a bakunan malamai, duk da wani kauli na malamai sun ce gaskiya hadisin da'ifun, saboda waɗanda suka rawaito suna da mai suna da rauni, amma Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Da haka bisa ga wannan kenan ana iya karantawa. Sai mu yi ƙoƙari mu ribanci waɗannan kwanakin da suka rage mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.